Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma Nijar, muna muku fata alheri, barka ku da warhaka. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Mutanen da aka amfani da motocinsu domin aka rufe iyaka bisa gada iyakan Nijar da Benin sun fara kan kokensu ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soji na cewa wani mutum da yake cikin mutanen da aka amfani da motocinsu aka rufe boda ta Benin da Nijar sun fara kokawa. Ya kai koken shi ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soja da cewa shi dai yana daga cikin waɗanda an kai ɗauki motocinsu aka yi amfani da wannan motoci aka rufe iyaka ta Nijar da Benin. Kuma ita wannan mota ita ɗaya ta yake da ita. Ya ce ita ta yake neman abin da ya ci, yake neman abin da ya rufa ma kai ne asiri, abin da yake ciyar da iyalin shi da sauransu. Kuma ta sanadiyyar wannan al'amari da ya faru na juyin mulkin da an kai Nijar ya yi sanadiyya aka ɗauki motocinsu aka rufe iyakar boda Nijar da Benin bisa gada. Duk wanda dai ya tafi Nijar ya ga waɗannan motoci da suke bisa wannan gada wanda ake amfani da su aka rufe wannan boda. To wannan mutum dai yana kira ga gwamnatin sojin Nijar na cewa lalle shi ya kamata a maida mishi da motar shi, saboda ita ɗaya ce yake da ita, kuma ita ta ya dogara da ita, bai da abin da yake yi yanzu tun lokacin da aka yi wannan juyin mulki. Kuma ita wannan mota, ƙarƙashin wannan mota yana da barwa wanda suke ci a ciki. To kuma yanzu ya ce shi yanzu ya kamata a maida mishi mota, kuma yana kira ga gwamnatin Nijar a biya shi diyya ta gyara wannan mota da an kai na tsawon lokaci bai yi aiki da ita ba. Gaskiya ni a gani na wannan al'amari bai dace ba, bai kamata an yi amfani da motocin mutane an ka rufe iyaka ba, saboda ya kamata gwamnati duk abin da za ta ɗauki mataki wanda na neman rufe iyaka ba ta hanyar amfani da motocin mutane inda suke neman abincinsu ba domin rufe iyaka. Ko a ba su motocinsu ko kuma a samu wata hanya wadda za a bi domin amfani da wani hanya wajen rufe wannan iyaka, ba da wannan kwantinoni, wannan motoci na talakawa da suke kan kokensu. Wannan mutum na farko ne kenan da ya ɗaga murya zuwa ga gwamnatin Nijar na cewa yana kira kuma yana kan koken shi ga gwamnati na cewa a ita wannan mota ita ce ya dogara da ita, ita ce yake ciyar da iyalin shi, ita ce yake rufa ma kai ne asiri. Kenan yanzu daga cikin mutanen da an kai amfani da motocinsu, mutum guda ya hito ya fara magana. Sauran jama'a su ma na tabbatar da suna nan suna jin irin wannan raɗaɗi. Tsawon shekara 2 mutum yana da mota kuma tana gare, kuma ita ce yake amfani da ita, ita ce yake ci. Wannan yana da gaskiya wajen da ya kai koken shi gwamnati, saboda abu ne wanda ya kamata gwamnati ta duba domin a yi mishi adalci, saboda ya kai koken shi kuma tabbar idan kun ka bincika kun ka duba yana da gaskiya a wannan wuri, saboda mutum duk ɗan adam, duk mutum hanyar da yake bi domin ya samu abin da yake ci, idan aka tushe mai ta ba zai ji daɗi ba. Don haka kiran da ya zuwa ga gwamnati, ya kamata gwamnati ta duba da idon basira domin ta shahe mishi hawayen shi kuma da sauran al'ummar Nijar. Da kuma a duba da cewa ita wannan boda ta Nijar talakawa da dama na suke cin amfanin wannan boda idan aka buɗe ta. Kenan ya kamata a karɓi koken talakawa waɗanda suke kan koken su ga gwamnati. Tsawon shekara 2 wannan boda tana rufe, mutane suna shan wahalhalu sosai. Wannan kira na zuwa ga gwamnati da dukkan kuma 'yan gwagwarmaya wanda suke magana. Jiya an yi wani live wanda live ɗin an yi maganganu da dama, an taɓo zancen ƙasa da zancen kishin ƙasa da wane ne da mene ne. To wannan live da an kai ni ban ga amfanin shi ba, saboda ba a taɓo inda talaka yake so ba. Yau dai kowa san da cewa iyakar Nijar da Benin talakawa da dama suna son buɗe wannan iyaka. To me yasa cikin wannan live idan tabba an yi don kishin ƙasa, me yasa ba a yi taɓo zancen iyakar Nijar da Benin ba? Wahalhalun da ake sha, abin da zai kama talaka sauƙi, sai an kai zancen harkokin siyasa da harkokin san rai dai an kai ta faɗi cikin wannan live. Dan saboda na bibi live daga farkon shi har ƙarshe, tabbat an yi maganganu masu ma'ana, amma inda talaka yake son a taɓo mishi ba a taɓo wannan wuri ba. Don haka muna kira da babban murya waɗannan talakawa da ka koke-koke a kan motocinsu da aka gare aka yi amfani da su domin rufe wannan boda, ya kamata wannan talakawa a karɓi kokensu, A ga yadda za a yi domin cewa an buƙa musu motocinsu, sun ci gaba da amfani da motocinsu. Kuma shi wannan bawan Allah ya yi magana da cewa lalle gwamnati ta biya shi diyya akan garin motar shi da an ita ɗaya ce ya mallaka, kuma ita ɗaya ce yake da ita wajen, ita ɗaya ce ya dogara ita wajen biyan buƙatun shi da rufin asirin shi da ciyar da iyalin shi. To gwamnati ta yi amfani da wannan motoci an rufe boda ta Benin da Nijar. Wannan kira ne wanda gwamnati ya kamata ta saurari wannan kira, ta yi adalci, ta duba ta gani waɗanda ya cancanta a ba motoci, ta ɗauki duk wani wasu mataki da za ta ɗauka na rufe iyaka ta ɗauka, amma motocin mutane a miƙa musu motocinsu domin su ci gaba da amfani da motocinsu domin ciyar da kanunsu abinci, domin ruha ma kanunsu asiri. Saboda wannan hanya da aka ɗauka hanya ce ta mai da mutane baya, tunda wani yanzu daga wannan rihe boda da an kai wani ya zama talaka, wani bai san inda za shi ya nemi aikin da za shi ba. Kuma gwamnati bata ɗauki wani mataki domin waɗannan direbobi, domin an kira su wannan masu motoci, domin a ce ga matakin da aka ɗauka, ko kuma ga aikin da aka ba su, ko kuma ga wata hanya da aka buɗe musu ta neman cin abincinsu, an karye musu wannan boda. Wannan kira ne mu muna kan kokenmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, na 'yan ƙasa 'yan Nijar, saboda gwamnati ta saurara. Ba ma son rai cikin al'amarin da muke yi, amma abu ne wanda gwamnati ya kamata ta saurari, saboda abu ne mai ma'ana, abu ne mai muhimmanci. Duk inda ɗan ƙasa ya hito ya ce ga abin da yake ci mishi tuwo a ƙwarya, ya kamata gwamnati ta saurara, saboda abu ne mai muhimmanci sosai da gaske. Saboda gwamnati ta kowa ce, gwamnati tamu ce mu duka 'yan Nijar. Yau duk abin da ya jiye ma 'yan Nijar ciwo, ya jiye ma wannan gwamnati ciwo. Don haka ga a yi ƙoƙarin ganin cewa an musguna ma wani ɗan Nijar domin a kan gwamnati ta saka. Tun lokacin da aka yi juyin mulki, mutane suna koke, suna cewa ga abin da suke ji, ga raɗaɗin da suke ji. Yanzu dai wannan bidiyo da ni ina buƙatar sharing da liking kuma ai partager saboda ya kai inda muke buƙata. Wannan saƙo ne na musamman da muke son mu isar da shi zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar ta soji, Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, ya saurari wannan koke na talakawa. Lalle mun ɗauki tsawon lokaci ba ku jin mu, sanadiyyar ba mu samun dama da tura muku saƙonni da labarai na gida jamhuriyar Nijar. Amma insha Allahu za mu dinga samun isasshen lokaci domin kawo muku labarai da ire-iren koke-koken al'umma. Muna ƙara faɗa muku da cewa idan mutum yana da buƙatar tura mana da saƙo ko ba mu shawara ko bayyana mana ra'ayoyin shi, ƙasan description ɗinmu na YouTube channel akwai lambar mu ta WhatsApp, akwai shafin mu na TikTok, akwai page mu na Facebook da komi. Kana iya tura mana saƙo ta kowace hanya kake so domin ka isar da saƙonka, domin ba da ra'ayinka. Da haka muna kira ga dukkan al'ummar Nijar, duka ɗaya muke, babu wanda ya wani. Don haka duk abin da yake da ya ci ma ɗan Nijar tuwo a ƙwarya, kuma duk abin da ya ji ma ɗan Nijar ciwo, ya ji mana mu duka 'yan Nijar. Don haka muna kira ga dukkan 'yan Nijar a tashi tsaye domin a faɗa ma juna gaskiya. Wai ba muna yi ne don muna sukan gwamnati ba, a'a, abu ne wanda mun ga ya dace gwamnati ta gyara idan za ta gyara, idan kuma ba za ta gyara ba, abu ne wanda dole sai mutane sun hito sun yi Allah wadai da shi. Don haka muna kira ga gwamnatin Nijar ta gyara in tana gyara. Don haka koke-koken da al'umma kai ya yi yawa ta wannan fanni.